لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل ماء الهواء ولا يضطرب ماء الدجيج، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأدال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau yanzu da nake magana a muna 5 ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yayi daidai da 22 ga watan huɗu shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na shehun malami Alqadi Iyad, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kanmu. Inda muke cikin wannan shine majalisi na 77. Muna cikin fasali alfaslin rabi'u ashara fi tashrifillahi ta'ala, a cikin darajantawar da Allah ya yi wa manzon Allah, bima sammahu bihi min asma'ihi husna, da abin da Allah ya kira annabi da shi da irin sunayensa masu kyau, wa wasafahu, da abin da Allah ya siffanta shi da shi, min sifatihi ula, daga cikin siffofinsa masu ɗaukaka. Domin kawo inda alƙadi ya dinga faɗa daga cikin sunayen Allah kaza, daga cikin sunayen Allah kaza. To sai ya ce wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah ta'ala akwai alwaliyu wal maula. Wa ma'anahuma, ma'anarsu shine annasiru, wanda yake ainihin wato mai taimako. Allah ta'ala ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani cewa alwaliyu da alif da lam a ainihin wato gurare guda biyu. Ya ce amittakhadhu min dunihi awliya, sai ce fallahu huwal waliyu. Allah subhanahu wa ta'ala shine alwaliyu. Da haka muka sha faɗa ma ɗalibai cewa al'aslu fil mubtadi an yakuna ma'arifa wa fil khabari an yakuna nakira. Shi yasa sai ka ce at-talibu mujtahidun. Amma akwai lokacin da in kana so kai taksisi, to ja da yanzu ka kawo mubtada ma'arifa, sannan ka kawo khabar ma ma'arifa. Da haka nan gurin da Allah madaukakin sarki ya ce am amittakhadhu min dunihi awliya, sai ya ce fallahu huwal waliyu. Dan a nuna maka shi kaɗai ne mai taimakon da duk wanda kaga ya baka gudunmawa in ba Allah ba, shi ma daga wajen Allah ya samu gudunmawar da ya baka. A lokacin da shi kuma Allah ba mai bashi gudunmawa akan wani abu. Da haka wa huwa yuhyi wa yumitu wa huwa yuhyi al-mauta huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan ya faɗa wani gurin ya ce wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu. Allah shi yake saukar da ruwan sama bayan mutane sun riga sun ɗebe tsammani. Wa yanshuru rahmatahu, sannan shi yake yaɗa rahamarsa. Sai ya ce wa huwal waliyul hamid. A ce maka huwal waliyu, a nuna maka shi kaɗai ne mai taimakon da yake taimakon kowa wanda ba mai taimaka masa. Sannan shi kaɗai ne godajjen da in baka gode masa ba, to shi ya riga ya ainihin wato gode makansa. Da haka kun ga daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala akwai ainihin wato alwaliyu, kamar yadda malam ya kawo a nan gurin. Sannan akwai ainihin wato kuma almaula, wato almaula, an fahimta ai. Ya ce wa in tatawallaw fa'alamu anna Allah huwa maulakum, sai ce ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah subhanahu wata'ala shine almaula. Ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi wajtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj.
Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hada liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nasi. Sai ce fa aqimus salata wa atuz zakata, ko wa atuz zakata, wa atasimu billahi huwa maulakum. Sai ce fa ni'mal maula, ma dalla da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin maula, wa ni'man nasir, ma dalla da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin wanda yake shine ainihin wato mai taimako din. Da haka Allah madaukakin sarki shine al-maula. Da haka ya ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Da haka sai alqadi ya ce da al-waliyu da al-maula wa ma'anahuma an-nasir, wanda yake taimako. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa mana cewa inna ma waliyukum Allah, wanda za ku jibinta ku so su ne Allah wa rasuluhu, sannan sai kuma manzon Allah, sannan sai kuma masu imani. Wa qala, manzon Allah ya faɗa ya ce ana waliyyu kulli mu'minin, ni ne nake wato jibintan al'amarin kowane mumini. Wa qala ta'ala, Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi yafi dacewa ga kowane mumini ya ji ya fi son sa fiye da ransa. Wa qala, sannan sai ce man kuntu maulahu, duk wanda na kasance ni masoyinsa ne, in ji manzon Allah, fa aliyun maulahu, to Sayyidina Ali masoyinsa ne. Wannan yana cikin hadisan da 'yan Shi'a suke murɗewa su ba shi muguwar ma'ana, su fassara ta da ma'anan maula, su ce shine shugaba. Shi yasa ka ga nan gurin Alqadi Iyad ya fassara ta da kanshi, ya ce da alwaliyu da almaula duk ma'anar su ɗaya. Saboda haka shi yasa kullum muke cewa nassi dan bid'a duk abin da zai maka na kafa hujja to bai fita daga ɗayan uku: ko dai ya ƙarya, abin da Allah da Annabi ba su faɗa ba, ɗan bid'a ya ƙarfin hali ya ce sun faɗa, ya fi komai sauƙi. Ko ya kawo abin da an faɗa akwai shi a rubuce amma bai inganta ba, sai ya kafa maka hujja da shi. Ko abin da ya inganta akwai, amma wajhud dilala ɗin ba haka yake nufi ba, kuma ya ja ya ɗauki muguwar ma'ana ya bashi. Da haka hadisin man kuntu maulahu ba ma rikici akan ya inganta ko bai inganta ba. Yanzu wajhud dilala ɗin, mu muka fassara kalmar maula da ma'anan masoyi. An fahimta yi? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina. Kaga in ka fassara ka ce Allah shugaban annabi ne, to Jibrilu fa, wa salihul mu'minina fa? Eh, kaga fa inna Allah maulahu, Allah yana son manzon Allah. Jibrilu haka, sannan duk wani mutumin kirki yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina rantsewa da Allah, babu wani nassi ƙwaya ɗaya a duk abin da in Shi'a suke kafa hujja da shi akan imaman Sayyidina Ali. Idan mun ci annasu shine ma la yahtamilu illa ma'anan wahida. Babu. Yanzu a gurin in Shi'a, Annabi Dawuda, sai na Ali ya fi Annabi Dawuda, saboda ai Annabi Dawuda bai ma cikin ulil azmi min ar-rusul. To a aqidar su, in ka cire manzon Allah, ya fi sayyidina, ya fi Annabi Ibrahim, ya fi Annabi Musa, ya fi Annabi Isa, ya fi Annabi Nuhu, shi Sayyidina Ali. Eh, amma ƙarara muka samu a Qur'ani, Allah sai ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Yanzu wannan nassi ne akan khalifancin Annabi Dawudu ko ba nassi ba ne? Yanzu da mun samu aya a Qur'ani, Allah ya ce ya Ali bin Abi Talib inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, magana ta kare ko ba ta kare ba? Ta kare. Amma sai aka samu tabbatuwar khilafancin sai na Abubakar, sai na Annabi Dawuda, ba samu wannan nassin ƙarara ba a Qur'ani, tare da kuma a gurin su fa sai na Ali ya fi Annabi Dawuda daraja fa a gurin in Shi'a kenan. Wannan ita ce aqidar su mutanen. To in kana so ka gane da Annabi ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, ka ƙarasa hadisin, tare da malamai na magana akan ƙarashin hadisin. Annabi ba ya ce Allahumma wali man walahu ba, Allah ka so wanda ya so sai na Ali, sannan wa adimi man adahu, Allah kai gaba da wanda ya gaba sai na wanda ya nuna maka cewa maula din ana maganar soyayya ne. In ba haka ba, Annabi zai matsa gaba ya ce Allahumma wali man walahu wa adimi Wa adi man adahu, manzon Allah da ba zai faɗi haka ba. Sannan dawo yanzu, ai na san waɗanda suke bibiyar kafafen sadarwa na zamani a mustawa ta duniya. A wasu guraren za ka ga in sun zo kiran sallah suna ƙarawa, suna cewa ashhadu anna aliyan. Me suke ƙarawa? Waliyullah. To sai ku tambaye su, me kuke nufi da ashhadu anna aliyan waliyullahi? Idan kun ce muna nufin cewa mun shaida sai da na alwaliyin Allah ne da ma'anan masoyin Allah, to ai nafsu shine abin da ke cikin hadisin man kuntu maulahu, maganan soyayya ake. Ya fito ko ya fito ba? In ko kun ce a'a, abin da kuke nufi da ashhadu anna aliyan waliyullah, kalman waliyu a can da ma'anan shugaban Allah ne, kaga kuma yanzu maganan kafirci karar ya fito sarahatan. To duk wanne suka ba da amsa daidai ne gurinmu. Idan kalmar wali sun fassara ta a kiran sallan da suke da ma'anan shugaban Allah, abin da suke faɗa na kafirci wanda muke cewa kafirai ne, yanzu sun tabbatar da cewa kafirai ne. In ko sun ce a'a, kalman wali a can da suke faɗa a kiran sallah, abin da suke nufi da ita shine mun shaida Sayyidina Ali waliyin Allah ne, to ai kalman wali a can, kaman yadda nan alƙadi ya ce da alwaliyu da almaula ba ma'anarsu ɗaya ba, to ita ce ai abin da mu muke nufi a nan ɗin ai. Ba shi kenan ba? Wannan shine da sai su ɗauko nassi, sai su murɗe shi, sai su ba shi muguwar ma'ana, kamar yadda nan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa kenan, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kaga sai ya ce me? Sai ya ce nan inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu. Sai aka kawo alhasru da kuma alqasru, aka ce ko waɗanda za ku so su ne Allah sannan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su ne waɗanda za ku so. To ku koma cikin Suratul Ma'ida, idan ka kalli siyakin ayatin daga inda Allah madaukakin sarki ya fara magana, mukalla ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sai la tadul yahud nasa. Me ya faɗa a nan gurin? Kakku riƙi yahudu da nasara shugabanni ko kakku riƙe su masoya a matakin farko. Kaga masoya ake magana ko? Sai ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda ya jibince su yana son su, to yana cikin, saboda inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sai ya ce fatara alladhina fi qulubihim mardun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Allah sai ya ce fa asallahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indihi fa yasbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Sai ya ce wa yaqulu alladhina amanu a haula alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Sai ya ƙara maimaita ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Kaga ya ayyuhal ladina amanu biyu. Man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbunahum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Tamba ya ce kakku riƙi Yahuda da Nasara a matsayin masoya. To kaman an tambayi Allah, to tunda ka hana, ka ce ka aso su, wa za a so? Sai ya ce to inna ma waliyukum Allah, wanda za ku so su ne Allah, sannan wa rasulahu, da kuma manzon Allah, sannan wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata, da masu imanin da suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'una. Nan ba suna ruku'u ba, suna masu kankan da kai zuwa ga Allah. Sai ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Sani ya sake maimaita ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum. Sai ya ce wal kuffara min awliya. Kaga la tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya, innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladhina amanu. Sai nuna maka ana maganan wanda za ku so Allah da manzon Allah da masu imani. Sannan Allah ya sake hanawa cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum. Sai ya ce wal kuffara mai kaga Sai ya nuna maka cewa wancan waliyu din ana nufin so ne. To wannan kuma ita ce fa aya mafi girma a Qur'ani da in shi'a suke kafa hujja da ita akan ayatul wilaya. Shi yasa ga Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, in dai kuna da imani. To kaga wannan shine abin da ma'anar ayat take nufi, abin da hadisin yake nufi. Saboda duk dan shi'an da ya ja man kuntu maulahu yana ƙoƙarin tabbatar da cewa shugaba ake nufi, tambaye shi kace me kuke nufi da ashhadu anna aliyan waliyullah? In ya ce maka shugaban Allah, da wannan kafircin sa. Eh, in ya ce maka a'a, masoyan Allah, sai ka ce to ai abin da muke faɗa shine a cikin hadisin, dan siyaki ya ce Allahumma wali man walahu wa adimi, wanda ya nuna wali man walahu, kasu Allah kasu wanda ya so shi annabi ke magana, sannan kai gaba da wanda ya gaba da shi. To haka suke suna jirkice abubuwa su ba su duk wata falala da zaka ga sun faɗa akan Sayyidina Ali. To ka ɗauko wannan falalan, zaka ga cewa akwai wani sahabi da shi ma yana da wannan falala. Eh, an fahimta yi. Yanzu in ta fuskar kasancewarsa ƙani ne, dan Allah shi kaɗai ne ƙanin annaba a cikin sabon manzo Allah? Eh, Abu Talib ba shi ba ne baban Sayyidina Ali? Abbas kuma waye? Abdullahi dan Abbas waye baban shi? Da Abu Talib da Abbas ba babansa ɗaya ba? Yadda Sayyidina Ali yake ƙanin annabi, haka Abbas yake ƙanin annabi. Eh, Abdullahi dan Abbas haka yake ƙanin annabi. Shi yasa cikin mutanen da annabi ya bar duniya ya bari da za a yi gado, daga matan shi sai yar shi na Fatima sai Abbas. Shi yasa a wajen gado ma Abbas ya fi Sayyidina Ali ƙarfi, dan shi Sayyidina Ali ƙani ne, ba zai gado ba, amma Abbas uba ne. Da za a raba dukiyar manzon Allah, Abbas ya gado saboda ƙarfin da yake da shi. An fahimta yi? An gane? To lala da uba da ɗawa ke gaba da wani in ta fuskar nasaba ne? Amma kaga ba wannan ake kallo maganan inna akramakum indallahi atqakum. Amma mun yadda ta fuskar addini da daraja sai na Ali yana gaba da wa? Yana gaba da Abbas, baban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan kenan. To kaga wa min asma'ihi suka zo daga wannan suka gina muguwar aqida. Akwai littafin da na son zo da shi, mantawa ne kuma na ɗauko ma littafin in babba da misalan ayoyin da na faɗa, ko guri guda kaman 20 ne haka a cikin littafin, mutane su gani irin yadda suke murɗe ƙur'ani, suke mai wata muguwar fassara, su ba shi wata muguwar ma'ana. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai al'afu, ma'anarsa as-safuhu, wanda yake kau da kai. Wa qad wasafa Allah ta'ala bi hadha nabiyahu, Allah madaukakin sarki ya wasafa ainihin wato annabinsa da wannan fil qur'ani, a cikin alqur'ani, wat tawrati, da kuma at-taura. Wa amarahu, Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa annabi ya zamanto mai yin ainihin wato afwa. Ya faɗa masa, ya ce masa kaga khudhul afwa, ka riƙi afwa, wa amuru bil urfi, sannan kai umarni da abu mai kyau, sannan manzon Allah ya hani dangane da ainihin wato munkari. Ina fata an fahimta. To kaga daga cikin sunayen Allah akwai al'afu, al'afu ko al'afu. To da haka ya umarci cewa a dinga yin ainihin wato afuwa. Kaga yayin da Allah madaukakin sarki zaka ga ya ce summa afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, mutanen Annabi Musa ko. Sannan Allah madaukakin sarki sai ya faɗa ya ce uhilla lakum lailata siyamar rafsu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, sai ce fataba alaikum wa afa ankum. Saboda Allah shine mai yin ainihin wato afuwar. To amma tare da haka kuma kaga sai ya ce wa annabi fa'afu anhu, in sun maka abu ka yafe musu, wasfa, sannan ka kau da kai. An fahimta yi? Kaga yadda Allah madaukakin sarki yake yin afuwa, haka ya ba annabi umarni, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya zamanto yana yin ainihin wato afuwa. Ina fata an fahimta. To da haka sai ya zamanto Wannan yana daga ciki, ya zamanto shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin afuwa. Da haka za mu ga daga cikin sunayen Allah ɗin akwai al'afu, kamar zai ce inna Allah kana afuwan gafura, ya haɗa afuwa sannan ya haɗa mai ulaika asallahu an ya afuwa anhum, sai ce wa kana Allahu afuwan gafura, sai ce in ta'afu ko in tubudu khairan aw tukfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allah kana afuwan qadira. Wani wajen ya haɗa afuwa da gafara, sannan wani wajen ya haɗa afuwa da kuma ainihin wato iko. Haka Allah madaukakin sarki yake faɗa. Da haka ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, kaga sai ya ce wa ya'fu an kaseer, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ko? To Allah madaukakin sarki yana yin afuwa. To haka yi dorawa manzon Allah ya zamanto shi ma ya zamanto mai yin ainihin wato afuwa idan an masa wa in an masa ainihin wato abu. To da haka sai ya zamanto wa qala lahu Jibrilu, Jibrilu ya ce masa wa qad sa'alahu an qaumihi, an hali an tambaye shi dangane da mutanensa, khudil afwa. Qala, sai aka ce anta afwa amman balamaka, shine kai afuwa akan mutumin da ya mai akan mutumin da ya ainihin wato zalunce ka. Ina fata an fahimta. Kai afuwa akan mutumin da ya ainihin wato zalunce ka. To sai ya zamanto a kiyaye afuwa tana da muhalli da yafiya. Dan na sha faɗa na ce kamar yadda suke faɗa da karin magana, inna minan nasi al'afa, a cikin mutane akwai waɗanda suke da ɗabi'u kamar na kumurcin maciji. Ka taɓa ganin maciji dan ya taso ana bashi zuma yana sha tun yana ɗan jariri, daga ƙinƙishe shi daga ƙwai, kuma ya sare ka sai ka ji zaƙi? Ka taɓa gani? To akwai mutanen da duk yadda za ka yi musu mu'amala mai kyau ba za ka iya canza su ba, saboda ɗabi'ar su mara kyau. An gane? Wannan ta sa kaga Allah Maɗaukakin sarki shi kansa akan kai shi matakin da sai dai wa mutane uku ba kawai. Inda maganan zihari ba ya ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim ba, in ummahatuhum illa allai waladnahum, sai ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Kaga sai ya hada afuwa da gafara, ya ce yana ainihin wato yayi, ya ce wa ma asabikum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk bala'in da kuka ga kun shiga, to hannunku ce ta jawo. Eh, inda halin da mutane suke gani suna kuka, ba su suka je suka dangwala wa na kai ba, ko ba ka ba ne? Ko ba su suka dangwala ba? Eh, alaga ta malam, ba su suka dangwala ba? A gani. To na me za ku zo kuna kuka? Allah ne ya ce wa ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum. Dan ma waya afu an kasi a haka ma Allah ya yi ma mutane rangwame bayan hannun ku ta dawo, a haka ma ya raga muku, ko ba haka ba ne? Eh, waya afu an kasir. Allah ya yi afu akan abubuwa da yawa tare da hannun mutane ne suka je suka dangwalo, suka dangwala. Kuma yanzu din ma sai wasu sun sake dangwala. Eh, tsakaninku da Allah, za a sake dangwala ko ba za a sake ba? Ko kuwa? Wallahi sai sun sake, sai an sake dangwala. Malam Nura, ba ka ba? A to ka gani. Wanda ka mutane sai su je su yi abu da hannunsu, su zo suna kuka da kansu, kuma su suka yi ba. Eh, kaga sai Qur'ani ya zo yana magana, kai ka rantse da Allah dama yanzu ake wa ma asabakum min musibatin wa bima kasabat aydikum. Da bala'in da ko ga ana ciki, to abin da hannun mutane ta je ta dangwala ne. Eh, duk da haka ma waya afu an kasir, Allah ya yawo mutane rangwame akan abubuwa da yawa a haka. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alun. Kaga shine wanda yake karɓar tuba dangane da bayi, sannan yake yin afuwa akan ababai marasa kyau, sannan ya san abin da mutane suke aikata. Zalika wa man aqaba bimithli ma uqiba bihi thumma bugiya alayhi la yansurannahu Allah inna Allaha la afuwun ghafur. Kaga Allah yana da afuwa, yana ainihin wato yana gafara. To wannan yana daga ciki. To sai Allah madaukakin sarki kaga ya ce Khudil afwa, ka riƙi afwa. Kaga shi kale sai yake cewa anta afuwa amman balamaka, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka. Wa qala fi at-taurat wal injil fi al-hadith al-mashhur fi sifatihi, a cikin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda yake siffanta annabi da ita, cewa manzon Allah laysa bi fazzin ko wala galizin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba mai kaushin zuciya ba ne, sannan ba mai kaushin ɗabi'a ba ne. An fahimta ai? A'a, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ba. Asalin hadisin wato wannan sahabin ne da suka haɗu da wani sahabi yake tambayarsa cewa ya faɗa masa ya sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take a cikin at-taura. Hadisin Amr bin al-As radiyallahu anhu yake cewa qultu, mun haɗu da ainihin wato Abdullahi bin Yasarin ya ce mun haɗu da Amr ɗan As, nace akhbirni an sifatu Rasulullahi fi taurati, faɗa min ya sifar annabi yake a cikin at-taura. Qala, sai ya ce ajal, wallahi innahu la mawsufun fi taurati bi ba'd sifatihi fil qur'an. Yace wallahi an siffanta annabi a cikin at-taura da irin siffan da aka siffanta shi a cikin alqur'ani. Sai ya ce saboda Allah ya ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kaga wannan akwai alqur'ani ko? Yace to a cikin at-taura ma akwai irin wannan. Sannan wa hirzan, na turo ka ka zama kariya lil ummiyina, ga al'ummar da bata da alaka da karatu ko rubutu kafin aiko ka. Anta abdi, kai bawana ne, sannan wa rasuli, kai manzona ne. Sammaituka almutawakkil, na sa maka suna almutawakkil. Daga cikin sunayen manzon Allah akwai almutawakkil. Ma'anan almutawakkil shine mutumin da yafi kowa dogara ga Allah. Da haka sai ya zamanto laysa bi fazzin wala galizi. Manzon Allah ba mai kaushin ɗabi'a ba ne, ba kuma mai kaushin zuciya ba ne, wala sakhabin fil aswaq, ba kuma dan hayaniya ba ne a cikin kasuwa in ya shiga. A'a, wala yadfa usayya bi sayyi'a, annabi bai tun kuɗin mummunan abu da mummunan abu, walakin ya afu wa yaghfiru. Manzon Allah yakan yi afuwa ya kau da kai. Walan yaqbidahu Allah, Allah bai karɓi manzon Allah ba hatta yuqima bihi millatal auja'a, har sai da zamanto tafarkin da ta zamanto karkatacciya, sai da Allah ya amfani da annabi ya miƙar da ita, ta yadda bi an ya ƙulu la ilaha illallah, mutane suka dawo suna faɗin la ilaha illallah, banda Allah ba wanda suke bautawa. Da haka wa yaftahu biha a'yunun umya, idanan da suka zama makafi Allah ya buɗe su ta hanyar aiko manzon Allah. Wa adanan summa, kunnuwan da suka zamanto kura mai ba sa jin gaskiya suka dawo suna jin gaskiya. Wa quluban gulfa, zukatan da suka zamanto a rufe suka dawo a buɗe suna jin gaskiya su karɓe ta. To wannan yana daga cikin sifar manzon Allah. Kaga shine sai ce walakin ya afu wa yasfahu. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah ta'ala akwai alhadi, mai shiryarwa ko. Wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu. Wa huwa ma'ana, shine ma'ana tawfiqillahi, datarwar Allah, liman arada, ga wanda Allah din ya nufi, min ibadihi, daga cikin bayansa. Wa bi ma'anar dalalati wad du'a, da ma'anan nuni da kuma kira. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wallahu yad'u, Allah yana kira, ila daris salami, zuwa ga gidan aminci. Allah ka samu wannan gidan na aminci, wanda sai da ya riga ya buga maka misali da duniya ne, sannan ya zo ya ce to yana kira fa. Allah ya faɗa cewa idan azaqana nasa rahmatan, idan muka shayar da mutane rahama, min ba'di darra'a massatuhum idza lahum makarun fi ayatina. Bayan sun riga sun shiga bala'i da sai kaga san dawo kuma ya za su cuci masu addini. Allah sai ya ce qulillahu asra'u makara. Allah ya fi kowa gaggawan ɗaukan mataki wajen ƙulla dabara yadda zai kuɓutar da addini da masu addini. Sannan duk inda za a yi wani mitin ɗin da za a cuci masu addini, Allah sai ya ce inna rusulana, manzannin mu da za su tura abin da za a yi a gurin. Allah ya ce yaktubuna ma tamkurun, suna rubuta duk abin da za a yi na makirci a gurin.
Allah haka ya faɗa. Sai ya ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah shi yake tafiyar da ku a tudu da teku. In kaga ka hau abun hawa kana tafiya, ana tafiya ba matsala, wala ka sani ba zai tafi ba sai da izinin Allah. In ka ganka a ruwa an hau jirgi yana tafiya, wallahi ba zai tafi ba sai da izinin Allah. Alga ta malam, ba za ka yi mamaki ba ka je teku, wanda suka san teku a Lagos, in kana wannan magana su za su fi gane karatu. Kana iya ganin wani jirgi ya kai girman unguwan nan, ba haka ba ne? Wani jirgin tsakaninsa da ruwa ma akwai tazara bakin gaba. To da nan da duk yayyo bakin gaba ya tokari ƙasa, shi kenan ya gama aiki, dan ba wanda zai iya matsar da shi daga inda yake saboda girmansa. Sai dai ya can in ya kawo kaya, ƙananan jirage su je ana zuba kayan su suna kawa bakin rami, ba haka ba ne? Amma wannan jirgin sai gan shi yana tafiya a wannan ruwan bai nutse ba. In ka je ka ɗauki waya kamar wannan, in ka saki a ruwan kuma sai ta nutse. Waye ya ƙi riƙe wannan? Waye ya riƙe wancan? Kai ka san akwai wanda ke shi yasa ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil barri wal bahr hatta idza kuntum fil fulki, sai kun shiga jirgi, wajalaina bihim birihin tayyiba, kuna shakan iska mai daɗi. Allah ya ce ja'at harihun asifun, ko sai guguwa ta taso, waja'ahumul mawju min kulli makan, igiyar ruwa ta zagaye jirgin ta ko'ina. Wa zannu annahum uhita bihim, daga nan mutane su ɗauka cewa fa halaka ta riga ta zo. Da'u Allah mukhlisina lahu din, mutane sai su koma suna tsarkake Allah cewa la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Allah, in ka tseratar da mu daga bala'in nan, wallahi za mu gode maka. Allah ya ce falamma anjahum ila al-barri, lokacin da suka ga sun hau tudu an tsira, shikenan sai su koma kan abin da suke na banna. Yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna ma bagaykum ala anfusikum, in kuka yi zalunci to zaluncin kanku zai kare. Mata alhayatid dunya thumma ilaina marji'ukum fanunabbiukum bima kuntum ta'malu. To sai ya zo ya buga misali, ya ce in dai duniya ce kuke hayaniya da rigima a kanta, kai bari ku ji ga yadda fa duniyar nan take. Inna ma masalul hayatid dunya, ita wannan rayuwar duniya kwatankwacin ta kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne isauka daga sama lokacin da rani yanzu ba muna rani ba, ka zagaya gonaki ka gani, ƙasa a mace take. Da zaran damuna ta zo, Allah ya saukar da ruwa daga sama, Allah ya ce faktalata bihi nabatul ard, sai ƙasa ta cakuɗa da tsirin ƙasa. Idan tsirin ƙasa ita cakuɗa, Allah sai ya ce mimma ya akulun nas wal an'am. Ƙasa na ba da tsiri, akwai wanda ɗan adam yake ci, akwai wanda mutane suke ci. Hatta idza akhadhat al-ard zukhrufaha, har sai idan ƙasa ta riƙe kwalliyarta, wa zayyanat, ta ƙawatu, wa banna ahluha annahum qadiruna alaiha, mutane sai su ɗauka suna da iko akan ita ƙasar. Ataha amruna laylan aw nahara. To ga ɗaliban balaga sun san cewa tashbihud dilni aka yi. An ɗauko abubuwa da yawa, ana ƙoƙarin kamanta abubuwa da yawa, saukar ruwa daga sama da ƙasa da yabanya da waye da waye. Yanzu lokacin da rani ƙasa ta mutu, aka saukar da ruwan sama, ta karɓa, ta girgiza, ta kumbura, ta fitar da tsiri. Sanda yabanya ta fara fitowa, in ka zagaya bayan gona, in manomi ne kai, ka kalli lokacin da take matashiya ya tsaka tsakiyar nan, ai ka san cewa tana da kyan kallo. Eh, to ataha amruna laylan aw nahara, dare na zuwa ya wuce. Haka Allah ya ce faja'alnaha hasidan ka allam tagana bil amsi. Yau ka zagaya gonakin da aka yi noma a damunar da ta wuce, haka za ka ga yadda Allah ya ce maka gonan a damunar da ta wuce, yanzu da rani ya ka allam ta gana bil amsi, kamar bata amfanar da komai ba gonan. Wannan duniya haka za a waye gari. Na rantse maka da Allah, in aka dawo da kai wata rana aka ce maka wani dan adam ya taɓa rayuwa a duniya, sai ka ce ƙarya ne. Yasa Allah ya ce kadhalika nufassilul ayati, haka muke bayanin ayoyinmu, amma liqaumin ya'lamu. Shi yasa da ya gama sai ya ce to wallahu yad'u ila daris salam. Shi Allah yana kiran ku ne zuwa gidan aminci. Duk wannan abun to kuma duniyar yanzu fa da take gangara, mutane sun kasa gane cewa fa gangarewa ake yi ba.
Sanda ake gangarewa kuma lokacin kowa ke miƙe ƙafa ba sai ya zauna a ciki. Me yasa muka ce an kamanta abubuwa da yawa da abubuwa da yawa? To sai ka ɗauki shuka in ta fito yabanya ko da waye da waye da waye da yadda za a girbe ta. To sai ka ɗauki tsarin duniya, sanda take gangarawa lokacin mutane ke mata sababbin gine-gine. Inda babu titi yanzu kullum ƙoƙari suke a titi. Inda babu sabis ƙoƙarin suke ya za a sabis ya je gurin. Inda da gidan ƙasa ne in an rushe ƙoƙarin ake ya za a yi na bulo. Inda ba gidan sama ba ne ƙoƙarin ake ya za a mayar da shi gidan wa? Gidan sama. Inda ba jaha ba ne yanzu suna nan suna rikici a ba su jaha. Inda ba local government ba ne suna nan suna rikici a mai da shi local government. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha kenan, har sai an ƙawata ƙasa. Ke yasa Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Duk abin da ke ban ƙasa mun sanya shi kwalliya ne gare ta ba gare ku ba. Idan ka gina gida ka zo ka sa duk abin da za ka saka a gidan, da Allah ginin ɗaukar shi kake kana yawo ko barin shi kake? Eh, lan da ka mutu gidan kai kwalliya ko ƙasa aka yi wa kwalliya? Ƙasa aka yi wa kwalliya. Yasa Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha la zinatan lakum linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yasa ya ce wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan jurza. Duk abin da ke kan shaka za mu sanya shi ya zama kaman fako wata rana. To haka ana ta ƙoƙarin sai an sabunta abubuwa, komai sai an yi abin nan, ana nan ana nan ana nan. Shikenan sai duniya ta dawo ka allam ta gana bil amsi. Lokaci yayi wanda ya samar da ita ya ce ta tashi, ya gaji da zamanta. Waja'alnaha hasidan ka allam ta gana bil amsi. Yasa da ya gama sai ya ce to wallahu yad'u, Allah yana kiran ku ila daris salam, zuwa gidan aminci. Wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Yasa kaga da ya gama sai ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Wa'inda suka yi alhusna, kyakkyawan aiki a nan duniya, suna da alhusna, sannan wa ziyada shine ganin Allah subhanahu wata'ala gobe alkiyama, shine ƙari. Kuma in Allah da sai mun gan shi. Eh, qala rawi ya ce in Allah da Allah ba zai wulaƙanta mu ba. To ka gani, to kaga sai yake cewa wa aslul jami'i, asali wato a gaba ɗaya min al-maili daga karkata ne. Wakila aka ce min at-taqdimi daga gabatarwa ne. Wakila aka ce fi tafsir Taha innahu ya tahir, ana nufin ya mai tsarki ne, ya hadi, ya mai shirewa, ya'ani annabi, yana nufin annabi. Wa qala ta'ala lahu, Allah ya ce masa wa innaka latahdi, kai kana shirewa, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Wa qala fihi, a ciki Allah ya sake ce masa wada'iyan ila Allah bi iznihi, manzon Allah yana kira zuwa ga Allah da izinin Allah. Allahu ta'ala mukhtassun bil ma'ana al-awwal. To Allah ta'ala shi yake banta da ma'anar farko, shine at-tawfiqu, ɗaukar shiriya a sa cikin zuciyarka. Wannan aikin Allah ne. An gane? To yin bayanin shiriya da kira, to wannan aikin Allah ne kuma aikin manzon Allah ne. To da haka yanzu misalin da zaka yanzu dan ya fito maka fili, kamar masallacin nan yanzu idan aka sa sakata ta ciki aka kukkulle, sannan aka fita ta waje aka sa kwaɗo sai aka kulle. Lala idan ka zo da mukulli daga waje sai ka buɗe kwaɗon da aka sa, amma an sa sakata ta ciki, zai buɗu? Ba zai buɗu ba. To haka lamarin yake, sakatar ta ciki Allah ke cire ta. Idan annabi ko mai wa'azi ya zo da makulli daga waje da ya sa in ya buɗe sai ta buɗe. Amma in sakatar ta ciki Allah bai cire ba, to duk yadda za ka yi kai kicin cewa sai ka buɗe ƙofa daga waje, ka san ba za ta yi mai ba, ba za ta buɗu ba. To shi yasa aikin annabawa ne da masu wa'azi su ce maka ga hanya nan. Shi kuma Allah in ya ga dama sai ya sanya karɓar shiriyar daga wajen shi, sai ka ga mutum ya yi mai. Wannan yasa kaga Allah ya ce wa annabi innaka la tahdi, ka gani gashi nan ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, amma walakin Allah ya hadi, ba ka shiryar da wanda kake so, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. Kaga ɗaukar shiryar a saka a zuciya, wannan ba aikin annabi ba ne, aikin waye? Aikin Allah ne.
Amma a yi bayanin ga hanyar shiryar. Wannan shine dalilin yasa Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ke yasa kaga Allah ya ce wa amma adu wa amma samudu, amma samudawa mun shiryar da su, fastahadaina, mun shiryar da su ko fastahabbul ama ala huda, sai suka ce su bata suke su ba sa shan shirya, saboda an ce musu ga hanyar kware nan, ga hanyar da ba ta kware ba, sai suka ce su hanyar bannan suke so, ba ta kware suke so ba. An fahimta yi? To bi ma'ana dilalati, da ma'anan nuni, yutliqu ala ghairihi ta'ala, ana faɗatta ga wani Allah. Naka duk Qur'ani inda kaga Allah ya ce annabi yana shiryarwa ko wani wanda ba Allah ba, to abinda ake nufi shi annabi haƙƙinsa ne ya nuna maka hanya. Amma in ta shafi Allah, to Allah yana yin abu ya nuna maka hanya in ya ga dama, kuma ya buɗe zuciyarka ta karɓi shirya. In bai ga dama ba, sanda za a ce nan ne gabas, mutum ya ce ina, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai yadda ba nan ne yamma. A Fir'auna da aka tura mai Annabi Musa da Haruna, ba Allah sai da ya ce wa laqad arinahu ayatina ba? Duk abin da za mu nuna mai ne ya ga girman Allah sai da muka nuna, amma fa kadzaba wa aba, ya ƙaryata, ya ce a tafo bai yadda ba. Ya za ka yi da shi? Kaga ba yadda za ka yi da shi. To wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah akwai al-muhaiminu. Al-muhaiminu qila bi ma'ana wahidin, aka ce ma'anarsa ɗaya. Mun san al-muhaiminu shine wanda yake kula da ayyukan bayi. Fa ma'ana al-mu'min fi haqqihi ta'ala, ai daga cikin sunayen Allah akwai al-mu'min ko? To al-musaddiq wa'adahu ibadahu, wanda yake gasgatawa bayinsa alƙawarin da yi, shine al-mu'min. Kuma mun san ba wanda yafi Allah cika alƙawari. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wal musaddiq qawluhu al-haq, wanda yake gasgata zancensa gaskiya ne. Wal musaddiq li ibadihi al-mu'minina, wanda yake gasgata ga bayinsa mu'mine, wa rusulihi, da manzanninsa. In ya ce zai ƙarfafa annabi da mu'jiza, zai yi. Shi yasa abin da ake ganin ma ba zai yiwu ba, a gurin Allah ya fi komai sauƙi, sai ya yi din. Yasa kuma in bai ga dama ba yi abu, kuma in an nema an ce ko annabi ne ke nema, sai Allah ya ce a'a. Shi yasa kaga annabi ya ce kul, Allah ya ce ka ce musu inni ala bayyinatin min rabbi, ni na da hujjar da ke nuna daga wajen Allah. Ko da mu'jizar da kuke cewa a kawo ban kawo ba, akwai hujjar da ke nuna cewa ni dan sako ne daga wajen Allah. Amma fa kadzabtum bi, yake la ya'lamu illa huwa, ba wanda ya sani in ba shi ba. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, ya san abin da ke tudu yake teku. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, ba wani ganye a duniya da zai faɗo a ko ina ne face yana sanar da shi. Wala habbatin fi zulumatil ardi, ko wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala ratabin wala yabisin, ko wani ɗanyen abu ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin Allah subhanahu wata'ala mabayyani. To kaga wannan kenan. Sai ya ce waqila al-muwahhid nafsahu, wanda yake kadaita kansa shine al-mu'minu. Waqila al-mu'minu ibadahu, wato fi dunya min zulmihi, wanda ya amintar da bayansa a duniya cewa ba zai zalunce su ba, dan ya kore wa kansa zalunci. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Yasa ko alkiyama ai ya ce wa taral mujrimina, zaka ga masu kunnan kashi, mushfiqina mimma fihi, suna cike da, tunda ya ce wa wudi alkitabu, in aka ajiye littafi na ayyukan bayi, wa taral mujrimina mushfiqina mimma fihi, suna cike da tsoron abin da ke littafin. Quluna ya wailatana, mutum zai ce wayyo Allah, ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah sai ya ce wa wajadu ma amilu hadirin wala yuzlimu rabbuka ahada. Sannan wal mu'minina, da kuma mu'mine, min fil akhirati min azabihi, daga azabarsa a lahira. Mu'mine sun aminta cewa a lahira Allah ba zai musu azaba ba. Wa qila al muhaimin bi ma'ana al amin, amintacce, musaggarun minhu, wato an yi wato tasgiri ne. Fa qulibatil hamzatu ha an, sai aka yi inqilabin hamza sai ta koma ya'u. Wa qad qila, an ce ba lokaci wajen abin da ya shafi agradu tasgir, manufar da ta sa ake yin tasgiri a larabci, manufofi mafi ƙaranci guda tara. Yana cikin kurakuran da wasu ke yi, Wajen fassara Qur'ani, duk sanda suka ga ya bunayya sai su fassara ya kai ƙaramin ɗana. Kuskure ne wallahi, ba haka fassarar take ba. An gane? Wakila inna qawlahum, maganar su fi du'a, a cikin addu'a, amin, inna husmun min asma'illahi ta'ala, wannan sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Wa ma'anahu ma'anal mu'min, ma'anarsa al-mu'min. Wakila, wasu suka ce al-muhaimin bi ma'ana ash-shahid wal hafiz, wanda yake halacce za a yi abu, yana kiyaye abu. Wan nabiyyu aminun, annabin manzon Allah kuma amintacce ne. Wa muhaiminun wa mu'minun, ko zai ba da shaida akan al'ummarsa. Sannan kuma annabi ya amintu, mutane sun amintu daga zaluncinsa duniya da lahira, a ce wai zai cutar da wani. Wa qad sammahu Allah ta'ala aminan fa qala muta'an thumma amin. Wa kana yu'rafu bil amin wa shuhra bidhalika, an san annabi da aminu kuma ya shahara da wannan qablan nubuwa, gabanin annabta, wa ba'daha, bayanta. Wa sammahu al-Abbas fi shi'rihi muhaiminan fi qawlihi thumma ihtawa baituka al-muhaimin min khindiq alaiha ko aliya aliya atataha nutuqu. Mun karanta irin wannan baitin a baya. Qila al-muradu ya ayyuhal muhaiminu, qalahu al-Qutaybi, ya kai al-muhaimin, al-Qutaybi wal Imam Abu al-Qasim al-Qushairi. Wa qala ta'ala yu'minuna billahi yu'minuna lil mu'minina, ko sun yi imani da Allah, sannan wa yu'minu lil mu'minina, manzo Allah yana gazgata masu imani. In kana da imani ka zo ka faɗa wa annabi magana, shikenan. Ai ba wannan mane ta ba munafikai dama har Allah ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiy wa yaquluna huwa uzun. A cikin saƙon da suke cutar da manzon Allah sai ce wai annabi kunne ne, da ma'anar duk maganar da ka zo ka faɗa wa annabi sai saurare ka. To shi kuma manzon Allah, ka san na faɗa kullun, yadda kake haka kike hukunta mutane. In kai makaryaci ne, ka saba rantsuwa da Allah akan ƙarya, da duk wanda ya zo ya ma rantsuwa, duk kirkin shi in ya tashi kallon kake makaryaci ne. Ba haka abin yake ba? In kuma ba ka iya rantsuwa da Allah akan ƙarya, wani ya zo ya rantse maka da Allah, ko ba gaskiya ke ba, wallahi za ka yadda, dan kana ganin ba yadda za a rantsuwa da Allah akan ƙarya. Ko ba haka ba ne? Ka gani? Ai yusaddiqu, yana gasgata. Wa qala, manzon Allah ya faɗa cewa ana amanatun, ni aminci ne li ashabi, ga ashabbaina. Fa hada bi ma'anal mu'min, wannan da ma'anan al-mu'min. Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah akwai al-qudus ko al-quddus, ma'anahu al-munazzahu anin naqa'is, wanda aka tsarkake shi daga tawaya. Al-mutahhar, wanda ake tsarkake shi an simatul hadasi, dangane da sifa ta samammu. Wa summiya baitul maqdisi, an kira wancan ne aka ce masa baitul maqdisi, li'annahu yutahharu fihi min adh-dhunubi, ko yutatahharu fihi, ana samun tsarki a cikin sa daga zunubai. Wa minhu, daga nan aka samu alwadil muqaddas. Laka in al-muqaddas ne yana iya zama ismul maf'ul, ko ya zamanto masdarul mimi, ko ismul zaman, ko ismul makan. An gane? Amma a baitul maqdis sai zamanto nan ismul masdar ne, domin in daga qaddasa yuqaddisu taqdisan shine al-masdar, amma al-maqdis ismul masdar ne. Wa ruhul qudus, ruhul qudus, wa minhu al-wadi al-muqaddas wa ruhul qudus. Man san ruhul qudus. Wa waqa'a fi kutubul anbiya fi asma'ihi, ya uku a cikin littattafan annabawan da suka zo kafin annabi, daga cikin sunayensa akwai al-muqaddas, ay al-mutahhar min az-zunub, wanda aka tsarkake shi daga zunubai. Kuma ba wanda ke musu akan wannan. Kama qala ta'ala, kaman yadda Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, ay alladhi yutahharu, wanda aka tsarkakewa bihi da shi, min zunubi, daga zunubai, wa yutanazzahu, ake samun tsarki, bittiba'ihi, da bin sa, anha, daga zunuban. Kama qala ta'ala, kaman yadda Allah ya ce wa yuzakkihim, manzon Allah yana tsarkake mutane daga ɗabi'a mara ke zuwa ɗabi'a mai kyau. Wa qala, Allah ya ce wa yukhrijuhum min adh-dhulumati, yana fitar da su daga duhai, ila nuri, zuwa ga haske. Ai au yakunu muqaddasan bi ma'ana mutahharan, wanda aka tsarkake, min al-akhlaq az-zamima, daga ɗabi'u na zargi, wal awsaf daniya, daga sifofi na kaskanci. To kaga duka wannan duka yana ainihin wato ɗauka.
Wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah ta'ala akwai al-azizu, wa ma'anahu al-mumtani'ul galibu, wanda yake ya hanu, sannan wanda yake yana da rinjaye, aw alladhi la nadhira lahu aw al-mu'izzu li ghairihi, wanda bai da tsara kuma yake daga waninsa. Faɗa mun wanda kaga ya daga wanda ba Allah ba ne ya daga shi. Eh, shine al-azizu din, wanda duk wanda kaga ya dagu shi ya daga shi. Shi yasa in ya ce sai ka dagu, to ka kwantar da hankalinka, za ka daga. Amma wallahi in ya ce sai ka sauka, na rantse da Allah, duk inda za a yi taro da kowa za a taro, billahi alladhi sai ya sauke ka. Shine al-aziz. Ai wannan insha Allah din litabarruki, dan neman albarka ne, kamar da zaka je makabarta ka ce assalamu alaikum dar qaumin mu'minina wa inna insha Allah mu ma in Allah ya kan ma ka ce insha Allah, ko baka ce insha Allah muna nan ta ba, sai ka tafi wallahi, ko kuwa? Eh, ka gani? To al-mumtani al-galibu aw alladhi la nadhira lahu aw al-mu'izzu li ghayrihi. Ko wannan kuma mun san inda ya kwatanta kansa da al-azizu a cikin Qur'ani suna da yawa, ya ba kansa wannan sifa din. Eh, an fahimta yi. Wa qala ta'ala walillahi al-izzatu wa lirasulihi. Kaga izza ta Allah ce, sannan sai manzon Allah, walil mu'minina. To daga nan za ku gane in ana neman izza, tunda ta Allah ce, ba ta da alaka fa da suna, tana da alaka da aiki. Da Allah zai nuna cewa izza ta shi ce, sai ya ce wal rasulihi. Shin wal rasulihi suna ne mujarradi ko rasulihi matsayi ne na aiki? Matsayi ne na aiki. Sannan walil mu'minina, shi ma mu'mine sunan su tsura aka faɗa ko imani matsayi ne na aiki? Don muna neman izza, Allah ɗin ya ɗaga mutu, aiki za a je aiki, ba sunan ba kawai. Ba ruwan Allah da sunan ka wane ko kai ɗan wane, wannan ba abin da ya dame shi da kai. Shi yasa kaga nan ya haɗa izzata, walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minina, ay alimtina wa jalalatul qudra, hanuwa da kuma girman buwaya. Wa qad wasafa Allah ta'ala nafsuhu bil bisharati wan nadara. Allah ya siffanta kansa cewa yana yin bishara, yayi gargaɗi, ya ce yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa Ridwan. Kaga Allah yana musu bishara. To kaga bishara ko ta girmama in aka ce Allah ne ke yin ta da kanshi. Wa qala ta'ala, sannan Allah ya faɗa cewa anna Allah yubashshiruka bi Yahya, ko Allah yana maka bishara da Yahya, wa bi kalimatin minhu, wa sammahu ta'ala mubashiran wa nadiran ko wa bashiran. Allah ya kira annabi mubashir, ya kira shi naziran, ya kira shi bashiran. Mubashiran li ahli ta'atihi, annabi yana bishara ga ma'abuta da'a ga Allah, wa naziran, sannan yana gargaɗi li ahli ma'asiyatihi, ga ma'abuta saba ma Allah. Wa min asma'ihi ta'ala fi ma dhakarahu ba'd al-mufassirin Taha wa Yasin. Wa qad dhakara ba'dhum aidan, sakin sun ambata annahuma min asma'i Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa sharrafa wa sallama wa sharrafa wa karrama. Ko amma dai shi buɗe Qur'ani da wa'annan sunayen irin su Yasin da Ɗaha da waye da waye, dan a nuna ma duniya cewa wanda duk yake ganin yana ga wata mustawa ta ilimi, to bari Allah ya buɗe wani zance a gaban wannan zancen, duk mai karatu da mai jahili duk matsayinsa ɗaya a gurin. Ko yasa aka ce alif lam, da wanda ya kai matakin in ana wuce Farfesa a karatu da wanda bai karatu ba, kowa sai dai ce Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Ko ba shikenan ba? Eh, yasa ake fara da su. Eh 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 eh, wala ba haka ba ne. Kamar wata rana in Allah da cikin karatuttukan nan namu, abin da yake nufi yana nuni akan alqurbu was-safa. In ina so in nuna kana da tsarki da kuma kusanci zuwa gare ni, ko kai ba ɗan ƙarami ba ne, ina amfani in ce da ya bunayya, saboda kusancin ka gare ni da kuma tsarkin da kake da shi da nuna ƙaunar da nake maka, sai in ce ya bunayya.
Ba dole sai yaro ba. Akwai agradut tasgir, manufofin da ta sa ake yin tasgir a Larabci, kamar yadda na faɗa, sun kai ainihin wato guda wajen ainihin wato takwas dalilan da ke sa a yi tasgiri a ciki. An fahimta yi? Daga cikin dalilan da ke sa, Malam Nura, a yi tasgiri a Larabci, ana yin tasgiri wani lokaci saboda taqlilul kalima. Idan ana so a mayar da abu ɗan ƙarami, sai a yi tasgiri, kamar dirhamun ko darahim, sai ka iya cewa duraihamatu, ‘yan ƙananan dirhamomi. Shi yasa suka ce abin da yake da daraja galibi ba a cika yadda a yi tasgirinsa ba. Eh, wani lokaci ana yin tasgiri saboda tahqiru sha'ani. Kaga wancan abin da kake so ka nuna bai da yawa, dirhamin sai ka ce duraihim. In darahim ne, duraihamatu, wasu ‘yan ƙananan dirhamomi. Wannan kuma na biyu, tahqiru sha'an. Idan kana so ka wato ka wulaƙanta sha'anin abu, an gane? Kamar rajulun sai ka ce rujailu, wani ɗan ƙaramin namiji. Wannan littahqir ne, kana so ka sanda ake cewa wani namiji ne, in kana so ka kaskanta shi, ka nuna ba kowa ba ne, maimakon ana kiran shi rajulun sai ka ce rujailu, eh, wani ɗan ƙaramin mutum haka, ko kuwa? An fahimta yi? To wani lokaci sannan akwai taqlilu manzilatihi fi fannihi. Idan mutum ya yi da'awar ƙwarewa a wani fanni, in kana so ka nuna cewa fannin ma da ya sai ke da'awar ya sani, bai sani ba, kana iya yin tasgiri don ƙanƙanta matsayinsa a sanin wannan fannin. Kamar musamman da za a yi da'awar cewa ya san waƙa, ba ana cewa sha'ir ba, sai ka ce shuwai'ir, wani ɗan ƙaramin mawaƙi, ba abin da ya sani ma a harkar waƙa. An fahimta yi? To ana yin wannan. Sannan akwai taqribu zamanihi, kusanto da zamanin abu. Eh, duk kun karanta a nan asira ana cewa rayuwar Annabi, hayatuhu qubailar risala, ana nufin lokacin dab da manzanci. Eh, an fahimta yi? To in abu ya kusa dab, ana yin tasgiri. Shi yasa kaga mai zuhudi yake faɗa: bu'aidur ruju'i man dafanuhu anhu ahata bihi shuhubul iktira. Bu'aidur ruju'i, kaga yana nufin ana gama dawowa. Kaga nan, kaga dan zamani ne. Sannan akwai taqribul masafa, kusanto da ainihin wato a tafiyar da take doguwa, ka nuna bata da yawa, kaman ka ce mashetu fuwaiqal kilo kaza. Sannan akwai na shida, akwai at-ta'zim, kaman batalun sai ka ce butailun. Kaga nan tasgiri ne da kake nuna girman abu, batalun, butailun. An fahimta yi? Sannan akwai at-tahwilu, ana yin tasgiri dan a tsoratar da kai akan ainihin wato akan abu. Sannan ana yin ainihin wato tahagi tasgiri. Wani lokaci akwai at-tahabbu, nuna soyayyar ƙaunan abu, kaman waladun sai a ce walaidu. An gane? Waladun, walaidun. Ba dole ba ne in an ce ƙaramin yaro ya zama ƙaramin yaro. At-tahabbub, abin da ke nuna ƙauya, kaman bintun sai a ce mai bunayyatu. To kakka ga lokacin da duk zaka ga an ce wulaidun ka ɗauka ana nufin a'a, wani lokaci littahabbu, dan nuna ƙauna, bintun, bunayyatu. To haka kuma taqribul manzila, lokacin da nake so in nuna kusancin ka da nake da shi ta fuskan matsayinka da girmanka da tsarkinka da nuna maka ƙauna, sai in ce maka wato ukhayya. An fahimta ai? Ana yin ainihin wato irin wannan. To wancan yana daga cikin abin da ake faɗa lokacin da ake so a nuna matsayinka da girmanka da nuna kusancinka zuwa gare ni, sai amfani da ya bunayya. Ba dole ina nufin cewa ɗan ƙaramin yaro ba ne wannan, lil qurbi was safahati wa makamantan irin wannan. Wannan kasa na ja lokaci, Malam Nura. Eh, Allah madaukakin sarki ya tsaye karatu ya fito kuma Malam Ibrahim. Eh, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Idan Allah subhanahu wataala ya kai mu ranan Asabar, akwai ɗaurin aure ran Asabar ne za ɗauran ko? To akwai ɗaurin auren ɗaya daga cikin bayan Allah da muke tare da su, Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila. Kar mu manta da shi cewa yana asibiti bai da lafiya har yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya bashi, eh, ina zuwa yi. Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Abin da yake fama da shi na rashin lafiya, Allah ya sa shi a mizanin aikinsa mai kyau. Allah ya ɗaga darajarsa da ita da shi wannan jinya ɗin duniya da lahira. Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗu.
To idan Allah ya kai mu ranar Asabar, akwai ɗaurin auren shi a wannan masallaci. To sannan kuma bayan magariba zuwa isha'i akwai karatu da zamu yi da ɗan uwa Malam Aminu Sautu Sunna a wannan masallaci tsakanin magariba zuwa isha'i. Saboda haka hanyoyin da suke taimakawa wajen zaman aure kamar guda 15 haka, kamar yadda shi liman ya nema su, muna gayyatar mutane. Ranar Asabar akwai karatu da za a yi a wannan masallaci da ni da ɗan uwa Malam Aminu Sautu Sunna. Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan aure albarka. Allah ya sa a ci gara da aka yi. Ladan da Allah ke ba wanda ya wa yarsa tarbiyya har ya aurar da ita, muna roƙon Allah ta'ala ya bashi wannan ladan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya isa.